Na taba zama a nan wata ran na yi darasi, ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taba zuwa nan na riƙe carbi? Amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bid'a ba ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bid'a ba ne. Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bid'a ba ne. Manya manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganar ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai da ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amuran damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da sabanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole ne adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai dan wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu, ko haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai ai tarin gasa. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi, ka masa adalci. In ba mu da adalci, ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba, ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da maƙiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba, mu masa adalci. Haka addinin Musulunci ya karantar da mu. Ba a gina addini akan son rai. Mafhum? Tayyib.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: الحكمة ضالة المؤمن أخذها حيثما وجدها. Da ban so in yi magana akan wannan abu ba, amma na ga cece kucen yayi yawa, kuma ban ga malamin da ya tafi a irin tsarin da ni nake so a bi lamarin ba. Shi yasa na ce bari in buɗe lamarin. Kuma hakika Allah ya saka wa Professor Isa Ali Pantami da alkhairi. Wannan ita ce addini. Shi abin da malamai suke cewa al'adlu, ita adalci, Almusawatu bainan nas. Wannan ita ce adalci. Almusawatu fil hukmi bainan nas. Ba ruwanka da wannan makiyinka ne, ba ruwanka da wannan masoyinka ne, ba ruwanka da wannan addinin ku ɗaya. Shi addini adalci, gaskiya take buƙata a ko'ina. A wannan kuma abubuwan da yake faruwa, ko professor ya faɗa ko bai faɗa ba, mu wannan bai rage mana komai ba, bai kara mana komai ba. Muna kan abin da muka fahimta muna yi. Cewa carbi mu mun san ba bidi'a ba ce mummuna wanda zai sa har a yi, wato kai kasan daga nan addini tana cikin wani yanayi, tana wani irin hali ta abin tausayi. Addini yau tana da shekara 1400 da yan kai hijira ma, amma wai ana magana akan carbi, ana tada hayaniya carbi. Kai kasan Izala sun kama da masifa a kasan nan. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Me aka yi carbi, malam? To mu dawo da farko dai a bisa shi maganan da professor ya faɗa, mutane su fahimce shi. Gayyatan da ya bayar fa ba kowa da kowa ya baiwa ba. Masu ilimi, masu hankali su ya baiwa gayyatan. Ku ji kalmar nashi. Sannan in ma shi abinan Professor Ali Pantami in yana ma nufin cewa kowa da kowa ne, to ni ina ba shi shawara kar ya zauna da wannan mahaukaci Jaki. Kar ka yadda, ba mutum ba ne. Kuma a lafazinka abin da ya nuna ma ba kowa da kowa ba ne ka ba gaita, a'a, mai ilimi, mai hankali. Yanzu shi wannan Dr. Jaki, waye ma malaminsa? Eh, waye magabacinsa? In za a yi maganan addini ma, wa zai sa wannan shashasha a cikin maganan addini? Saboda haka akwai wanda Larabawa suna cewa wasu ya buka yukurimuka kabla julusika wa kalamuka yukurimuka ba'da julusika. Rigar ka fafafata malanta shi zai nuna a akramakallah. Kafin ka zo ka zauna an ga shehi, an ga malam, an ga doctor, an ga professor. Amma bayan ka zo ka zauna, to zancen ka ne kuma zai girmama ka bayan ka zauna. Saboda haka daga kai ka san kana jin wannan maganganun wannan shashasha, bai kai a yi mukabala da shi ba, bai kai a yi munazara ta addini da shi ba. Wani shashasha ne mahaukaci. Saboda haka ni professor ina baka shawara, kada ka yadda ka ce za ka zauna da wannan Dr. Jaki. Bai kai ba, ba shi da kima a addini, bai san ma ina ne alkiblansa ba, wanda ya san alkiblansa. Waye magabacinsa? Waye malaminsa? Waye ke yi wa ɗa'a? Waye ke yi wa biyayya? Manzon Allah ma bai sira a hannunsa ba. To kaga karamcinka da darajanka ya fi wannan kai. Amma in irin su Dr. Jalo da ire-irensu za su fito, to ina baka shawara aje a zauna, ka ba su goron gayya aje a zauna. Amma wannan banda wannan shashashan da kuma wasu yara mahaukata da suke hauragiya a wannan duk ba matsayinka ba ne. Wannan duk ka wasar da su. Amma a jigajigan da suka yi da su cewa su masu malami ne, su malamai ne, su masu hankali, irin su kamar yadda na faɗa Doktan Jalingo, to ire-ire wayan nan in suka fito, to ka yadda ka zauna da su. Amma wannan shashasha Dr. Jaki, kar ka kula shi. Wannan ba abokin sayin sanka ba ne kwata-kwata ba. Wannan shine number one. Number two, mu dawo cikin zancensa. Shi carbi na farko dai, Manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa, iyalansa, ya zo ya tarar da su suna tasbihi da duwatsu ko kuma da 'ya'yan ƙwallon dabino da dai duk makamanci irin wannan, tana irgawa. A wani hadisin ma 4,000 ne ma, 4,000. Manzala ya zo ya gani.
Bai ce mata me yasa kike kirgawa ba, me bai faɗa ba. Hadisai ma sun nuna kamar mata guda biyu ne ma daban-daban. Abu Huraira buhu yake da shi na duwatsu na tasbihi. Ka gane ko? Sahabbai sun yi mu'amala da shi, manzon Allah ya gani. Kuma duk abin da ma ake cewa sunna ɗin fa abu guda uku ne: da manzon Allah abin da ya yi, da ya ce a yi, da ya ga ana yi bai ce haramun ba, ya bi ya yi shuru. Duk wannan suna daga cikin sunna. To wannan ma ni duk ba a ɓangaren sa nake tafiya ba. Shi addini nan da kana ganin nan, akwai fa yanci da aka baiwa al'umman manzon Allah. Manzon Allah da kansa shi kuma ya ajiye wannan hukuncin. Da manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To akwai hadisai guda uku da suke fassara ma'anan wannan hadisin. Na farko akwai hadisin man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyam, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyam. Na biyu hadisin da Imam Malik ya ruwaito shi, wa ma ra'ahu mu'minuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Na uku manzala na cewa la itma ummati ala dalala, al'umma na ba za su haɗu akan bata ba. Duk inda sha sama zai ce alaikum bil jama'ati man shazza shazza ila nari. To mu ɗauko hadisi na farko, wa ma ra'ahu mu'minuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanan, wa ma ra'ahu muslimuna qabihan fa huwa inda Allahi qabihan. Duk abin da muminai gama garin duniya suka ce wannan abin yana da kyau, to a wajen Allah ma yana da kyau. Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne ya tabbatar da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa. Muminai su suka zo suka ce Sayyidina Halifa, Sayyidina Abubakar ya cancanta ya zama halifa. Duk shikenan Allah ma ya yarda da halifancinsa. Shine ma'ana wa ma ra'ahu mu'mina hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Sayyidina Abubakar, in ka bar wannan ka'idan ka rusa addini gaba ɗaya, ba wani abu yanzu da ya rage a cikin addini. Muminai su suka yadda Sayyidina Umaru ya zama halifa. Muminai su suka yadda Sayyidina Usman ya zama halifa. Muminai su suka yadda Sayyidina Aliyu ya zama halifa. Muminai su suka yadda cewa Kur'ani a wargaje take filla-filla. Suka ce lallai kuwa ya kamata a hada yanzu Kur'ani, a rubuta su, a hada su a gu ɗaya. Wa ma ra'ahu mu'mina hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Muminai su suka yadda a tara hadisan manzon Allah, duk da akwai hadisin da yake hana a rubuta hadisin manzon Allah makarara. Amma muminai suka ce a'a, ya kamata a rubuta hadisan manzon Allah a gu ɗaya. Qur'ani ma na gaya muku babu ita a haɗe a gu ɗaya, ba magana hadisi ake ba. Qur'ani ma a zamanin manzon Allah babu shi. Saboda haka muminai su suka taru suka ba da shawara a tara Alkur'ani, har sai na Abubakar ya ce ba zan yi abin da manzon Allah bai yi ba. Amma daga baya ya fahimci abin da sai na Umar ya faɗa gaskiya ne, ya ba da umarni a hada Alkur'ani. Muminai su suka yadda a tara hadisan manzon Allah, Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah, Sunan Muwatta Imam Malik, kaza, hadisai na daga suka yadda cewa a lalle ya kamata yanzu fa a tara hadisan manzon Allah go ɗaya. Wa ma ra'ahu mu'mina hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. In baka san wannan ka'idar ba, to zaka ruguza addini kaf gaba ɗaya saboda wautanci da jahilci. Muminai sun suka yarda da mazhabobi, Imamu Ahmad, Imamu Hanbali, Abu Hanifa, Imamu Malik, aka yadda. Muminai su suka yadda aka ware kura'u, kira'an wane, kira'an wane, kira'an wane, an saukar musu da Alkur'ani ne. Wani irin dabbanci ne Izala yake damunku? Wani irin hauka ne Salafawa yake damunku? Idan kuka ɗauko wannan ka'idan fa, addini gaba ɗaya kun sa greda a rusa shi, da sunan jahilci, da sunan sunna, da sunan Kullu bidiyatin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wa ma ra'ahu mu'mina hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Malamai su suka yadda ilmummukan na wani fikihu, wani wane ne, kaza kaza, aka warware, aka yi kaza, aka yi kaza, dukka muminai su malamai muminai masana suka yadda da ka'idoji. Bangaren larabci, nahawu, waye kaza, tasrif kaza kaza, duk aka warware su. Wanda duk babu su a zamanin manzan Allah. Allah bai san, manzan Allah bai faɗa ba, manzan Allah bai san da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba, daga ilmumuka da aka kirkiro daga baya aka yi musu littafi daban-daban. Allah, to wani irin fahimta kuke wa addini? To mu dawo, ka ɗauko duk hujjarka ka kawo. Akwai kalman da shi profeson ya faɗa, amma saboda ku dakikai ne ba ku fahimta. Ya ce insab ne wannan. Wannan abun ba kowa ya san ba shi ake bauta, taisirul umuru ne, sawwakawa ne, sawwakawa ne. Saboda me? Manzala ya ce a yi tasbihi 33, subhanallah 33, la ilaha illallah 33, akwai tasbihai 100, akwai tasbihai 1000, akwai tasbihai ana so masu yin masu yawa. To taisirul umur sawwakawa ne, kamar yadda aka yi keke, kamar yadda aka yi mota, kamar yadda aka yi jirgin sama. Ba ku ce bidi'a ba, manzon Allah bai hau ba, ba za mu hau ba. Kuma abin da yake bani mamaki, sai ka gani mutum ya kai mutum matsayin professor a ilimin boko yana bin wayannan shashashu, wai su ne malamansa. Wani abin mamaki ne. Ina iliminku, ina ci gabanku? Yanzu bari nan na muku maganan Jalo Jalingo.
Menene ake kiransa, carbi ko? Na san ne bayani a takaice. Shi abin nan, carbi. Carbi ba wani lamari ba ne da yake bantu ga al'ummar musulmi. A gaskiyar lamari, shekaru dubbai kafin musulunci ya zo, masu addinai daban-daban suna amfani da carbi, kuma har yau har gobe masu mabiya addinai daban-daban suna amfani da carbi a matsayin wani abu da suke lissafta wasu kalmomi na ibada da shi. Har yau har gobe Yahudawa suna amfani da carbi wurin lissafta wasu kalmomi na ibada. Har yau har gobe Kiristoci suna amfani da carbi saboda lissafta wasu kalmomi na ibada. Har yau har gobe masu addinin Hindu suna amfani da carbi saboda lissafta wasu lafuza na ibada. Har yau har gobe masu addinin Buda suna amfani da carbi domin lissafta wasu kalmomi na ibada. Saboda haka shekaru dubbai kafin musulunci ana amfani da shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi, ba bai san da carbi ba. Annabi ya san da carbi, ya yi tafiye-tafiye na kasuwanci, ya je Sham da sauransu. Saboda haka ya san da carbi, amma duk da haka Annabi bai amfani da carbi ba, bai lissafta lafuza na ibada, ibadar da musulunci ya zo da ita, da carbi ba. Duk da yake carbi sananne ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, carbi sananne ne ga sahabbai, amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi amfani da yatsu ne wurin lissafta wasu lafuza da yake hurtawa na ibada, kuma ya yi umarni da a yi amfani da yatsu. Saboda haka sai ka duba, carbin nan ba wani abu ne da babu shi da lokacin da Annabi ya zo. A akwai shi, an yi amfani da shi shekaru dubbai. Annabi yana da iko ya amfani da shi don akwai shi, ana yin amfani da shi, yana nan available, ba wani abu bane. Amma duk da haka Annabi bai yi amfani da shi ba.
Annabi sai amfani da yatsu, sannan ya umarci al'ummar musulmi su yi amfani da yatsu. Ni ina mamakin a ce a matsayin musulmi mai son Annabi, mai son koyi da Annabi, mai girmama umarnin Annabi, mai girmama shari'ar Annabi, a ce har zai ji a cikin zuciyarsa cewa akwai wani abu na lissafta wasu lafuza na ibada wanda ba da yatsu ba, domin da su Annabi ya amfani da kuma su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi. Wannan shine abin da za mu faɗa a nan. Ya rage mai hankali ya tunani kan wannan, ya ga me ya kamata ya yi.
Sabon application da za ku rinka samun kyautan data kullum ba tare da kun sa ko sisi.
To kun ji maganan Dr. Jalingo. Idan yanzu idan maganan sannan in kana ji kamar magana hankali, amma magana ce cike yake da hauka da jahilci da rashin wayewa, da rashin wayewa. Bambancin su wayannan local mutane ne wanda ba su fahimci meye ma addinin ba, ba sa auna addini da zamani da ci gaba. Yanzu su so kuke mu dunkule mu zauna kuma ba a lokaci guda ɗaya shi ma kuma yana karyata kansa da kansa. Kuma shi professor din ya kawo wannan dalilin a cikin maganganunsa, ya ce to in haka ne fa, to me yasa muke magana da loudspeaker, muna amfani da carpet, muna amfani da fankoki a cikin masallatanmu? To yanzu shi wannan Dr. Jalingo nan, at the same time da yake cewa su Buda, Yahudawa, Kiristoci suna amfani da carbi, a wannan the same time yana riƙe da abin da Yahudawa da arna da mushirikai suka yi kuma don kide-kidensu da raye-rayensu, ba su yi shi don addini ba. Saboda haka kaga Annabi bai san microphone ba, Manzo Allah sallallahu alaihi bai san wani carpet ba, Manzo Allah bai san wani fanka ba, Manzo Allah sallallahu bai san AC ba. Amma yau saboda iskanci da raina wa al'umma da hankali kuka yi, duk cikin masallatanku da shi yake cike. Shi ne maganar da shi professor ya yi fa. Idan ka zo ma duk a bar ma maganan cewa hadisai sun zo ko hadisai da duk mu ajiye a gefe, kai kuma yanzu ka zo mana ka zo ka ce kana amfani da microphone, kana karatun Alkur'ani da microphone, kana sallah da microphone, kuna gasan Alkur'ani da microphone, kuna wazin kasa da microphone, kuna duk lakcocinku da microphone. Manzo Allah sallallahu bai san da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba, tabi'ina ba san da shi ba, tabi'i tabi'ina ba san balbari ma shekara 1300 da yan kai ma babu shi. Wannan a karnin mu nan ne aka yi wani abu sunansa microphone. Sanani a ce maka yayi shekara 100 ko kuma makamancin haka, sanani. Amma carbi manzo Allah ya gani da idonsa a cikin gidansa ana lissafawa. Su Abu Huraira sun yi, sahabbai rututu sun yi amfani da carbi, tabi'ina sun yi amfani da carbi. Ku kan kuɗin yanzu yadda kamar professor ya faɗa, na gani Rijiya Lemo shi ma ya tabbatar da carbi ba bidi'a ba ne. Halifan Dr. Biuke ya tabbatar carbi abu ne mai kyau, ba shi da wani mas'ala. In ka kore shi, to ka kore loudspeaker mu gani. Ka daina kiran sallah da loudspeaker a masallacinka, ka daina wa'azi da loudspeaker, ka daina karatun Alkur'ani da loudspeaker. Saboda me? Arna a cocinsu da shi suke yi, mawaka da shi suke yi. Kafin musulunci ta karɓi loudspeaker, kafirai su suke amfani da shi. Kaga ina tunani, wai wannan a ce wai doctor ne, wai ya je har Saudiya ya yi karatu ya dawo, amma da kiki ne ba fahimta. Sannan kuma ga aikin hajji sukutum. Ni ɗin nan akwai kanwar babana, ita da mijinta sun tafi Saudiya da kafa. Wannan ba kaga ba zamani ne mai nisa ba, da kafa suka tafi. Haka kuma sunnar Manzon Allah ya tabbatar. Amma yanzu sabon rashin hankali da kuke so a carbi kuke wannan magana. Jirgin nan ba a gidanku aka kera ba, babanka ne ya kera shi ba, ba ƙungiyar ku ta Izala aka kera jirgi ba. Wani arne ne bature su suka kera jirgin sama. Yau in zaka tafi Saudiya sai ka zo ka shiga jirgi. Ba ma wannan ba, sai ka je ka yi passport. Ma anzalallahu biha min sultan.
Annabi bai san da shi ba, sahabban bai san da shi ba, kuma in ba passport ba za ka tafi aikin hajji ba. To me aka yi aka yi carbi? Abinda kawai kai ka san lissafi ne. In ka yi makaranta, ka yi amfani da calculator, ko a primary, ko a secondary, ko a university, ka yi amfani da calculator, abin lissafi. Shasa nake mamaki, mafi yawan mabiyan Izala 'yan boko ne, amma kuma kansu a kife yake, dakikai. Wasu 'yan iska su zo su binne ku. In ka ajiye wannan a gefe, da ɗaukan foto ma sun ce haramun ne. To gashi nan foton yanzu, ba ma foto mai motsi, gashi nan bidiyo yanzu mun sa muna magana da shi. Me yasa kuke amfani da shi? Allah bai san da shi ba, Annabi bai san da shi ba. Ko shi yasa manzo Allah ya ce al-hikmatu dallatul mu'minina. Ita hikima bataccen dabba ne na mu'mini. Fa aina ma wajadaha ahazaha. Duk a ko ina, ko a hannun kafiri ne, ko a hannun mushriki ne, kaga abin da zai taimake ka, zai taimaki addininka, za ka yi amfani da shi. Wannan shine ma'anan wannan hadisi. Fa aina ma wajadaha shine ma'ana aina ma, ko a hannun waye in ka same shi, to kayanka ne, kayanka ne ya bata baka gani ba, sai ka je ka samu a hannun kafiri, ka ƙwace kayanka kawai ka je ka yi amfani da shi. Kuma wannan hadisi gashi nan, wa ma ra'ahu mu'minan hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Abinda muminan duk duniya a kashi 100, kashi 90 sun yadda carbi abu ne mai kyau. Saboda haka wannan dakikanci ba lokaci ya wuce fa malam. In za ku waye ku waye, idon mu yanzu tarwal yake malam. Babu wani wanda ya isa ya zo ya juya mana hankali. Muna kallon ku tarwal. In ka ce ina ɗarika, kai dan iyayenka me yasa kake izala? Izalar kama gaba ɗaya shekaranta 45 ne. Annabi bai san da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba, tabi'ina ba su san da shi ba. In ka ce me yasa nake maulidi, bidi'a ne, kai me yasa kake tahajjud? Kai me yasa kake tafsirin Ramadan? Kai me yasa kake yin gasan Alkur'ani? Amma saboda raina wa mabiyanku hankali sai ku jawo kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kai ka da ka kira kanka ma Ahlus sunna, a ina? Wa ya ce ka kira kanka Ahlus sunna? A ina manzo Allah ya kira kansa Ahlus sunna, ko sahabbai suka kira kansu Ahlus sunna? Kuma fa wannan duk iskanci ne fa. In ka ce kai me yasa nake tsarika, kai me yasa kake nasabta kanka zuwa ga wahabiya? Wahabiya intisabi ne ga Ibnu Abdul Wahab. In nace Tijaniya, intisabi ne ga Shehu Tijani. To me bambanci na da kai? In ka ce izala kake yi, intisabi ne da Abakar Gumi ko Sama'ila Idris. To ka bani mana ni ma in intisabi da Shehu Tijani. Saboda haka wannan duk al'umman musulmi, wayannan gwarabuzai kar su raina mana hankali. Addini ya wuce haka. Addini wayayyen addini ne. Addini shi yake son ci gaba, ba a mai da mutane baya ba. Duk abin da ka san zai taimake ka, da ba riga empty ake sawa ba. Yanzu amma gashi nan za a zo a yi hannun keke, hannu, aikin hannu, aikin keke, waye kaje, duk wannan baka tambaya ba. Kuma sannan ka zo kai da kake karatun Alkur'ani da abin da kafirai suka kira loudspeaker. Yanzu kai kuma Dr. Jalo kana gaya mana ai wannan suna su kafirai akwai abin da suke lissafa. So what? Kafirai su yi, mu kuma sai muka gani abin nan, eh lalle kuwa zai amfane mu wajen tasbihi. Shikenan, ko kafiri ne yayi ko ma menene. Shi yasa Allah ya saka wa professor din, ya ce wai ka zo ka ce mu ai dama Buda ma suna yi. Ya ce saboda jahilci ba ka yi bincike ba. Saboda haka duk loudspeaker din ba kafirai ba ne suka yi, ka zo ka karɓa kana yi. Yanzu handset da aka yi shi, kai ka yi shi Dr. Jalo, ko kuma kai Dr. Jaki, ko ire-iren ku masiyata. Gashi na tunda waya ya zo kuna amfani da shi, ba babanka ne ya kera waya ba, ba cikin gidanku aka kera waya ba, ba a cikin danginku aka kera waya ba.
Handset ɗin nan ba ƙungiyar ku ta Izala ce ta kera ba. Handset ba ƙungiyar ku ta Wahabiyawa ta kera ba, ba Ibnu Taymiyya ne ya kera waya ba. Kafirai ne suka kera waya handset. Ko ina ana tafiya da shi, gashi ana recording, ana viewing, ana live program. Ba babanka ne yayi ba, ba Abdul Wahab ne yayi ba, ba Bin Baz ne yayi ba, ba Albani ba ne yayi, ba Jafar ba ne yayi. Amma gashi kuna amfani da shi. To in haka ne, to me yasa ni ba za ka bar ni kuma in yi amfani da carbi na ba? Aba da Allah, mutane wallahi kuna mai da yanzu misali ma yanzu gashi nan wannan case ɗin da bai kai ya kawo ba ya raba ku kashi biyu ko uku. To da Allah yanzu Izala bata wargaje ba. Izala bata wargaje ba. Wani mahaukaci ma jiya na gan shi, gashi nan na san da shi. Kaji dakiki jaki. To in ka san da shi sai me? Eh? Wannan zai sa a daina amfani da shi? Saboda haka shi yasa dole kana so da baka so, wannan ka'idan da aka shimfiɗa cewa wasu sun ce bidiya kashi biyu ne, hatta Ibnu Taimiyya ya yadda cewa akwai bidiya wajiba, akwai bidiya mustahabiya, akwai bidiya kuma mazmum. A cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo wannan magana. Shi kanshi Sheikh Usman Dan Fodiyo ya raba bidiya kashi biyar. Akwai bidiya wajibi, akwai bidiya sunna, akwai bidiya mustahabiya, akwai bidiya makaro, akwai bidiya muharrama. Duk kana so da baka so kai makana kan wannan ka'idan ne. Shi yasa idan ka ɗauko kullu bidi'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, duk musulmin duniya, ban rage muku ba musulman duniya, duk musulmin duniya ban rage mutum ƙwaya ɗaya ba a yau, ba mutum ƙwaya ɗaya da zai shiga aljanna, ba mutum ƙwaya ɗaya. In a ɗauko wannan kullun shamila ce, ba mutum ƙwaya ɗaya da zai shiga aljanna. To da Allah, wani irin dakikanci ne ku kullum burin ku ku kwashe al'umma manzon Allah ku kai su wuta akan abin da bai kai ba bai kawo ba. Yanzu wannan duk ci gaba da ake samu na duniya wanda kafirai su suka kawo, me yasa ba ku ce ba za ku yi amfani da shi ba? Yanzu ne ka duba da TV ne, amma yanzu an wuce maganan TV, yanzu gashi live program na hada shi. Duk duniya ana kallo, kafiri ne kuma ya kawo. Ba babanka ne ya kawo ba, ba ƙungiyar ku ne ta kawo ba, kai Dr. Jalo ba kai ka kera ba, kuma kai ma kana amfani da shi. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, me ake buƙata ne? Me ake buƙata ne? Kawai sai kun rudar da al'umma. Abin da duk a musulunci in za ka yi shi wajibi ne wannan abin, amma ba za ka yi shi ba sai ta hanyar wani bidi'a. To wannan bidi'an yanzu ba sunansa bidi'a ba ne, shine fa ma'ana abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yake yi, shine kuma abin da Ibn Taymiyyah yake nufi. To wannan abin yinsa ya zama wajibi. Yanzu misali an ce aikin hajji ba za ka tafi ba sai ka yi passport. To yanzu yin passport ya shiga cikin rukunan hajji, aikin hajji. Yin ta ya zama wajibi a kan musulmi, saboda in ba ka yi passport ba za ka tafi aikin hajji ba. Gashi kuma manzo Allah bai san da shi ba, sahabbai ba su san da ba, tabi'i ne ba san da tabi, shekara 1000 ba a san da ita ba, 1100, 200, 300 ba a san da ita ba. Amma yanzu dalilai sun sa ya zama wajibi. Amma ko yanzu in kana so zaka iya ka fita ka tafi da kafa, ba wanda ya hana ka. Yanzu na akwai wane ne wani mutumin da yanzu kwanan na ya rasu, da keke ya tafi Saudiya, ba wanda ya hana shi, da keke ya tafi. In kai ma zaka iya ka tafi har yanzu. Amma in dai zaka bi tsari na pilgrim ka shiga jirgi, to dole sai kai passport. To duk wani sunna ce wanda ba za ka samu ka aikata shi ba sai da wannan din. Yanzu misali kamar kiran sallah da ake da loudspeaker, karatun Alkur'ani da ake da loudspeaker, kaza da ake da loudspeaker, yanzu ya zamanto mana sunna. Saboda me? Yana taimaka mana. Na nesa zai ji. In kun kai mutum 10,000 ko 20,000 za a ji, in an kai mutum 100,000 za a ji, ya taimaka. To yanzu ya zamanto mana sunna.
Shine wa ma ra'ahu mu'minuna hasanan fa huwa inda Allah. A cikin malaman mu magabata akwai wanda har suka mutu ba su yadda an sa musu loudspeaker a masallacin su ba. Sun ce kayan arne ne. Kamar boko da ya zo ne, iyayenmu suka ce maganar arne ne, ba za su sa 'ya'yansu makarantar boko ba. Mu da yan uwa musulmai, wallahi tallahi in kuka biya wa Izala da Wahabiyanci, wallahi azimu billahi la ilaha illa huwa, za ku tashi tutan babu a ranar kiyama. Dan su ma din kansu ba su da alkibla. Wannan yana sabawa da wannan, ba su da kalma guda ɗaya, ba su da wahadaniya, ba su da son juna. Abinda bai kai ya kawo ba sai wani ya fito ya yi zagi, ya yi cin mutunci. Yanzu maganan da Professor Isa Pantami ya faɗa, ba zagi ba cin mutunci, cikin lafuza masu daraja, ya ce maka zo maka kure mu ma. Ya ce amma a cikin hujja kashi 100 da yake da shi, ya ce guda ɗaya ya bar 99 yana da shi a jabke. To me na zagi, me na cin mutunci? Saboda kawai malamanku sun koya muku ta'addanci. Sha sa billahi la ilaha illa huwa malamai guda biyu a kasan nan sun kawo mana tashin hankali. Albanin Zaria da Jafar sun kawo wa al'umman manzon Allah fitina a Nigeria. Saboda me? Wa'azinsu wa'azi ne na tashanci, na ta'addanci. Duk wani ilimin da za ba in ba nasu ba ne babu. A irin wannan suka tarbiyyatar da almajiransu. Shi yasa almajiransu yau ba sa gani kowa. Yanzu akwai almajirin Albani Zaria da na ji shi ba, wanda shi yake zaune akan kujeransa, ya ce in ka shigo masallacinmu da carbi, ya ce za mu kore ka, sai ka ce masallacin na ubansa ne. Wa annal masajida lillahi. Wai ka ce dan mutum ya shiga da carbi cikin masallaci za ku kore shi. In ka je Allah me za ka gaya masa? Masallacinka ne? Masallacin babanka ne? Kaga wannan duka tarbiyya ne irin na Albani. Saboda mutum ne argon, baya kimanta kowa, baya gani darajar kowa, shine malami, shine masani, shine kaza, shine kamar irin Dr. Jaki. Saboda haka addini, kamar yadda na gaya muku ɗan uwa musulmi, abin da yake fassara kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, wannan hadisai guda uku malamai suna amfani da shi wajen fayyace ma'anar kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Shine hadisi na farko, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Da hadisin wannan kaga duk manzo Allah ne fa, wa ma ra'ahum mu'minuna hasanan, abin da mu'minan duniya suka ce wannan abin yana da kyau, to wallahi a wajen Allah ma yana da kyau, inji manzo Allah. Kaga wajen kuma rashin kyau ba nemi muminai malamai masana ba, a'a, wa ma ra'ahum muslimuna qabihan, abin da musulmai gama garin duniya suka ce wannan abin ba shi da kyau, dan wajen nuna abu marar kyau kowa ma zai iya ganewa. Aka ce wannan solution ne, in ka mutum ya sha zai bugu. To gama garin musulmai suka ce wannan abun ba shi da kyau, to a wajen Allah ma bai da kyau. Wannan jikoɗi ne, a'a kaza kaza, ainihin sa na mura ne, amma in an sha, musulmai suka ce wannan abun in an sha da yawa ana buguwa, to shikenan a wajen Allah ma ba kyau. Shi wajen korewa ma ba sai ba malamai ba, a'a gama garin musulmai suka ce wannan abun ba shi da kyau, ba shi da kyau. Saboda haka kai carbi kawai kana korewa, amma kana amfani da loudspeaker. Carpet ɗin nan ba a gidanku ake yinsa ba, a China arna suke yin ta yanzu mafi yawansu. Fankoki ba kai kuka yi ba, arna suke yi. AC AC da kuke sa masallaci, su POP da waye-waye da kuke na duk harkokin tun daga gini. Ina aikin hankali? Moton ka in ya lalace zaka je waje inyamuri ka saya spare part ka sa kuma ka hau kana tafiya, kuma ka je wa'azi da shi. To saboda ka yan musulmi, wayannan dakikai kar su yi wasa da hankalinmu. Wallahi al'azimu, riƙe carbi abu ne mai kyau, abu ne wanda yake zai tunatar da kai Ubangiji, ka zamanto ka je ka ji abin da Sani Rijiyar Lemo ya faɗa. Yace in kana da azkarai da yawa, to sai ka riƙe carbi. Saboda me? Eh? Saboda ka samu kai tasbihi da yawa. Yanzu in za ka yi tasbihi 1000 da Allah da Annabi, yaushe za ka yi da yasa?
Manzo Allah yana cewa man salla alayya sallallahu alaihi biya ashira, man salla alayya ashira sallallahu alaihi biya mi'ata, man salla alayya mi'ata sallallahu alaihi biha alfa, man salla alayya alfa. Wanda ya yi min salati ɗaya, manzo Allah ya ce Allah zai masa 10. Wanda ya yi min 10, manzo Allah zai masa 100. Wanda ya yi min 100, manzo Allah ya ce Allah zai masa 1000. Wanda ya yi min 1000, ni da shi kafada da kafada za mu shiga aljanna. To don girman Allah, ya za ka yi salati 1000 a hannu? Kai ba annabi ba, kai ba manzo ba. Saboda haka yan uwa musulmi, muna gaya muku a duk yanayin abin da muke ciki, mu muna gaya muku wallahi in kuka biya wannan ba inda za ku je. Manzo Allah yana cewa duk inda ka ji fa tasbihi ko zikiri, Allah baya cewa ayi kaɗan. Fa iza qudiya salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadli wa zkurullaha, wa zkurullaha kasiran. Kuma adadi gashi sun zo barjak. Manzo Allah ce man kala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra. Wanda ya faɗi wannan kalma kafa 100 a taron kiyama kab ba mai yawan ladansa. Sai manzo Allah ce illa man zada, sai wanda ya kara yayi fiye da 100, ma'ana ko yayi 200, ko yayi 500, ko yayi 1000, ko yayi 10,000, ko yayi 50,000, illa man zada. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da muke so mu gaya muku, riƙe carbi ibada ne. Duk abin da zai taimake ka a wajen bautar Ubangiji ya zama shi ma abin ya zama ɓangare daga ibada. Motonka da zaka shiga ka tafi wa'azi yana taimaka maka wajen ibada, amma in ka tafi wajen club ya ka taimaka, kai ma ka san me kayi. Wannan wayan da kake amfani da shi, in kana yanzu wayan nan fa a cikinsa ana karanta Alkur'ani, a cikinsa ana karanta hadisai, a cikinsa ana karanta komai. Kai har makaranta ana karanta a waya, har university ana shiga a yi online program. Duk wani annabi bai son da su ba, sai ka zo ku zo ku tunkuɗe, ku nadi, ku tara iyalan manzo abuna musulunci ya zama ba ci gaba. Za ka yanzu nan kai online, ka shiga university na UK ko USA ko ina a duniya, ya zama to kana karatu. Duk wannan yanzu sai wani dakiki sai ya zo ya ce maka riƙe carbi shine ba kyau. Na ji wani yana cewa in sun riƙe masu da kaza. Wannan din ma manzo Allah ya ce a yasunsa na dama yake banda na hagu. Malamai ne suka ce mutum zai iya yi na hagu. Sannan kuma waya ce maka ga su ga yadda suke ma haka haka? Waya ce maka manzo Allah haka yake yi? Kariya ne, haka ba manzo Allah haka yake ba. Haka yake yi, haka yake yi, haka yake yi, haka yake yi. Amma yanzu ya suke ga yadda suke yi. To a ina ya tabbata a sunna haka? Ku da kanku don a rudu kuke. Kuma inda masu jan carbin suke da saurin haka, wani ka gani kafin ka ce subhanallahi so ɗaya, shi ya yi a yasunsa so 30 ko 50. Duk tafiyar iri guda ɗaya ce. Akwai a cikin al'umma a kowane ɓangare akwai masu nusuwa, akwai wanda suke so su baiwa kowane lafazi hakokinsu, akwai wanda ba sa bayarwa. A cikin ku masu yi da hannun ma akwai masu kiki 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 kiki, za a gani kafin sakan 5 3 sun yi. Masu carbi ma akwai. Shasa adalci kawai in za ka yi, duk lokacin da mutum a kowane ɓangare ya yi abin da ba daidai ba, ka ce bai yi daidai ba. In ya yi daidai, ka ce ya yi daidai. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala Muhammadin kahalan mardiya. Allahumma salli ala Muhammadin منذ كان في المهد سبيا. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah.